Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyan mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka, in Allah da za mu tashi wato akan wato maudu'in mu na yau, wato akan matsalolin dai sanyi muke ta tattauna a kai. Za mu tashi na tara. Wato kama yumkin aidan an yatimmu takhallus min hadhihi mushkila, kamar yadda zai iya yiwuwa kuma mu cika wannan wato bincike akan kuɓutar da 'yan uwa masu albarka wannan matsala ko illa ta sanyi, bistikiramu adawiyyati mudat iktiab, wato ta hanyar amfani da magunguna da za su iya warkar da wannan sanyi. Lakin min daruri, sai dai yana daga abin da yake mai wahala ko kuma lalura ne, fi hadhihi hala, a wannan yanayi, muraja'at at-tabib mukhtassim, wato ya zama tilas mara lafiya, kamar da muka yi bayani a satukan da suka gabata, dole idan kana da wata matsala, dan ka ji wasu wani ya faɗa, bai zama lalle ka yanke hukunci ba. Kowanne ɗan adam Allah ya masa jikinsa nasa ne shi kaɗai. Bai zama lalle abin da nake ji ba shi kake ji ko shi take ji ko shi yake ji. Dole ka je ka samu likita ka masa bayani, ya je tura ka lab a maka gwaje-gwajen da za a maka, a baka magani. In kuma ma ba za ka sha ba, in dai an gane cutar, to sai ka zo ka yi na Islamic ko ma wani iri ne, ka dai san wanne ne za ka yi wanda za ka iya samun lafiya. Ina fata an fahimta. Da haka dole za ka je ka ga likita muktassin wanda ya keɓanci wannan ɓangare, likai ya siffu laka dawa amin, domin ya siffanta maka maganin amintacce wanda za ka samu lafiya, wal munasibatu li sihhatika, wanda kuma ya dace da cutarka. Kun ga abin da ke gaya muku. Shi yasa sau da yawa mutum zai zo ko za ta zo ko zai zo da wata matsala, ba na ɗaukan magani in bada. Hatta matsalar ta shafi masturbation, bincike nake sosai da sosai akan kowace irin matsala. Da haka ko magani na bada, mutum ya yi zuciyarsa ɗaya kai tsaye, insha Allahu zai samu lafiya. To ba na ɗaukan maganin ɗauka in ba mutum. Duk zafin ciwo da yake masa, zan ce a'a, saurara sai ka mana bayani illolin ko matsalar da wannan ciwo ko wannan masturbation ɗin, shekara nawa ka ɗauka kana yi, har yanzu kana yi ko ka daina, kana da iyali ko baka da iyali. Daga illolin da muka bayani sama da mun kawo illolin istimna'i sama da guda 100 kaza, ko kuma shi kansa istimna'i yana da illoli sama da kaza. Waɗanne illoli ka ci karo da su? Kaga shine da mutum zai samu bakin zaren da zai san cewa wani irin kalar magani zai dace da wannan matsalar tasa. Misali, ina yi, kana yi, yana yi, tana yi, bai zama lalle illar da ya haddasa mu ya haddasa mu wancan ko ya haddasa wannan ko ya haddasa wancan ba. Da haka maganin la yastawi, ba ɗaya ba ne. Abin da za a bani bai zama lalle a baka ba. In kana da aure, dole za a haɗa maka da abin da zai na ƙara ƙarfin gaba da sauransu. In baka da aure, ga haɗari ne a baka maganin da aka ba mai aure. Ina fata an gane. Wannan shine dai. Da haka mutum dole zai je ya ga likita, ya masa bayani, ya ba shi, siffata masa maganin da zai dace da lafiyarsa, ya samu lafiya. Wannan shi ne a taƙaice.
Yumkin da ƙauli, zai iya yiwuwa wannan magana da muke tattauna, annal burud jinsi, lalle sanyi na jiki, laisa illa mushkilatun, wato bai zamo ba face dai wata matsala ce tahtajul ijadi, wato take buƙatuwa zuwa samar da halli munasibin laha, wato bagidan da zai iya dacewa da ita. Lakin na bitta'kid, sai dai za a ƙarfafa, laysat mardan, bai zamanto wato wata cuta ba. Lidhalika yajibu adamu al-khalti bayna mafhum al-mardi wal mushkila. Da haka ba zai iya yiwuwa a cakuɗa tsakanin abin da yadda aka fahimta cutar mutum ba da kuma matsalarsa. Misali a nan, kawai malam ni ga abin da ke damuna, kawai ka ɗau magani ka ba mutum. A'a, dole sai ka masa tambayoyi, ka san wace irin matsala ce, wala Allah ka taɓa cin karo da ita, to sai ka iya saurin tunani in har kana da ilimi akan abu. In kuma baka da shi, ka ji tsoron Allah ɗan uwa. In baka ganin Allah, Allah yana ganin ka. In shi ya yarda da kai ne, kuma Allah ne ya turo shi wajenka. Ina fata an gane. Da haka ka yi amfani da wannan dama ka cutar da shi, Allah za ka samu abin da za ka samu, amma ba zai albarka ba. In an maka bayani, an zo maka da matsala, to kai tsaye je ka ce je asibiti, na akwai asibitoci wanda duk wanda ya taso ya tarar da asibiti. Ya je a gwada shi, in magani za a bashi, a bashi magani, shi kenan. Abin da ake nufi kenan. Da haka dole sai ka san, ka fahimci cutar da matsalar, sannan kuma ka siffata masa magani. Fal mushkila, ita matsala, yumkin an takuna halatun mu'aqqata. Ita matsalar zai iya yiwuwa, wato matsalar za ta iya kasancewa hali ne bagatatan. Wa basitatun qabila, wato kuma shimfiɗa ta, wato karɓarta, li halli ba'd turuq, domin warware ta a tare da ko bayan wasu hanyoyin da za a bi za a warware wannan matsala. Kamar yadda muku bayani a satin da ya gabata, akwai abubuwan da wallahi baya buƙatar magani. Abin da yake buƙata shawarwari ne. Wa qad la tahtaju ayyi naw'in min anwa'il ilaj. Akwai kuma abun da ba ta buƙatuwa, akwai cutar da ba ta buƙatuwa daga nau'i daga nau'ukan magani. Shawara ce kawai za ka ba mutum. Au adawiyya, ko kuma menene magani, duk dai abu ɗaya ne. Ammal mardu, amma ita wato rashin lafiya, fa huwa halatu sihhiyya, wato hali ne na samun lafiya, muta'azzima tahtaju ila mukhtassin min ajli husul ala ilajil munasib. Tana buƙatuwa zuwa ƙwararren wanda ya san wannan cutar, wanda kuma ya san maganin da zai iya siffanta mai wannan matsala, wato maganin da zai dace da wannan cutar tasa ya samu lafiya. Wannan shine a taƙaice, 'yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan topic na 9 a kan abin da ya shafi dai matsalolin sanyi ga 'yan uwa maza. Insha Allahu ta'ala, sati mai zuwa za mu tashi topic na 10, wato alfarqu bainar burud jinsi inda rijal wan nisa, wato bambanci wato sanyi a wajen maza da kuma mata. 'Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.